Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Zuciyarta ba. Hasali ma duk kyan shi ba ta gani sai ma duhun shi. Ni kuwa Ummu Mahir na ce wannan fa shi ne so ya koma ƙi. Sosai Jalal ya binciko sirrin da ke
Bismillahirrahmanirrahim.
Sosai Jalal ya binciko sirrin da ke ɓoye tare da yin amfani da Safiya wajen gano mugun tuggun da aka haɗa mishi don a ɓata shi a gari. Ba a so Nawwara ta fara ganin abin da Jalal da Safiya suke aikatawa ba saboda za ta iya rufa mishi asiri. A lokacin da Nawwara ta shigo ta ga Jalal da Safiya suna romancing ɗin junansu har ta kirawo Fulani. Ko kafin Fulani ta zo Jalal ya dawo hayyacinsa ya bangaje Safiya. Tana ganin haka kuwa ta yi sauri ta arta a guje. Kuma a lokacin ta yi niyyar fara bidiyon da aka ce ta yi mishi don yaɗa wa duniya. Wannan mugun tuggu ba na kowa ba ne illa na matar Turaki, wato Fulani Karimatu. Ita ce uwar gidansa. A lokacin da aka kama mijinta ta ɗau alwashin sai ta ga bayan Jalal ko ta halin ƙaƙa. Amma Allah bai yi ba, tun ba a je ko ina ba Allah ya tona asirinsu tare da taimakon Safiya. Don a gaban kowa aka ce ta faɗi abin da ta sani kuma ta faɗa, don ba ƙaramar wahala ta sha a wajen Jalal ba. Don da farko ta so ta yi mishi gaddama, da ta sha mazga ta faɗi gaskiya. Sosai abin ya ba kowa mamaki, cikinsu kuwa har da matan Turaki. Dama matansa uku ne, Karima da Batula sai Rabi'atu. Sun yi mamaki sosai don sun san abin da Turaki yake aikatawa. Kuma sun san sirrin da ba kowa ne ya sani ba, wato kashe 'yarsa Baby saboda tsafi, kuma 'ya ce ga uwar gida Karimatu. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Batulu da kuma amarya Rabi'atu don sun yi niyyar tona wa mijin nasu asiri da kuma shaidu ƙarfafa don kada ma a ce ƙarya suke. Cikin zafin nama Rabi'atu ta tashi a fadar cikin alkyabbarta mai kyau ta kalli Karimatu ta ce, "Haba uwar gida, dama kin adana sirrinki, wataƙila wata rana ya yi miki rana. Don a yau zan tona asirin da sai ya kusa tarwatsa brain ɗinki." Wani kallon banza uwar gida Karimatu ta watsa wa Rabi'atu don duk halin da take ciki na tonuwar asirinta bata saduda da tsanar da take yi wa Rabi'atu ba, don ko a wajen mijinsu Turaki ta fi su fawa don yana matuƙar ƙaunarta. Wayarta ta ɗauko tare da kunna wani faifan bidiyo. Kowa hankalinsa ya karkata akan wannan bidiyon. Turaki ne shi da su Saima a lokacin suna cikin meeting ɗin da suka saba idan za su haɗa wani sharri. Yana cewa, kowa ya sani a cikinku dole ne kowa ya bayar da wanda ya fi so a rayuwar shi. Wala Allah matarka ko ‘yarka ko mahaifiyarka, kamar yadda na bada ‘yata Baby. Wani irin ihu Karimatu ta saka, duk gumi ya jiƙe mata jikinta cikin lokaci ɗaya. Ta fara hauka tuburan tana cewa, "Tsinanne azzalumi mara imani, yanzu dama kai ne ka kashe min ‘yata mafi soyuwa a rayuwata, ‘yata ɗaya tilo, Allah ya isa, Allah ya isa Turaki, Allah ya tsine maka." Murmushi Rabi'atu ta yi sannan ta zauna ta kalli mai martaba Yarima Jalal ta ce, "Allah ya daɗa maka nisan kwana da lafiya. Ina mai neman Karimatu uwar gidanmu yafiya bisa wannan gagarumin laifin da ta yi. Don ita ma yanzu na san ta yi nadama, don dama ba ta san halin mijinta ba ne shi ya sa. Amma ranka shi daɗe, idan har na yi laifi Allah ya huci zuciyar sarki." Wani zazzafan huci Yarima ya saki sannan ya ce, "Tabbas Fulani ta yi mana babban laifi wanda zan ɗora a bisa bigire babba, sai dai ba zan hukunta ta akan hakan ba. Allah shi kaɗai ne zai hukunta ta, musamman ta yadda mijinta ya ci amanarta ya kashe mata ‘yarta tilo. Kun ga wannan ma abin a barta ta yi baƙin ciki a kan shi ne. Don haka na tashi wannan zaman, kowa ya tafi. Ba na buƙatar kowa." Yana faɗin haka ya dafe kanshi da yake sara mishi. Kwana biyu ga tension ɗin Nawwara ga na gidansu. Abin ya taru ya yi mai yawa. Ga shi mahaifiyar shi ba ta nan, ta tafi can garinsu Nijar. Ita ma 'yar masarautar ƙasar Nijar ce. A can mai martaba mahaifin Jalal ya ganta ya auro ta. Junior kuwa yana gidan Anty Hidaya, wato yayar Jalal. Yaron yana matuƙar ba shi tausayi da ya raba shi da mahaifiyarsa, amma ya zai yi, wannan shi ne the best solution da yake ganin zai yi wa Nawwara ta dawo gidan shi. Amma shiru kake ji, ga shi a kullum ya je ƙara ganin tsanar shi yake yi kwance a fuskar Nawwara. A yanzu ya rasa yaya zai yi ya shawo kan matarsa Nawwara. Ƙarar wayar shi ce ta dawo da shi daga hayyacin shi ya ɗauka. "Hello? Gaskiya man ka manta da mu. Tunda yanzu ka zama sarki ai dole ne ka guje mu." Dariya Yarima Jalal ya yi wanda har ya manta yaushe rabonsa da ita. Ya ce, "Salim, Ba za ka gane me ke damuna ba. Nan dai Jalal ya ba wa aminin shi Salim labarin abin da ya faru. Haba man, ka ce kai ne ka ɓaro abinka da kanka. Amma ka yi haƙuri, ka ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Ya ji daɗin shawarar abokinsa da ya bashi, don haka a ranar yini yayi yana roƙon Allah akan Allah ya zaɓa mishi mace ta gari ko da a ce ba Nawwara ba ce, amma a cikin zuciyar shi baya fatan a ce bai auri Nawwara. Kika ce min an kai kuɗin barista har an saka mai ranar aure. A wani dalilin barista zai yi aure, zai auri wata ba ni ba? Wallahi ba zan taɓa bari hakan ta faru ba. Matuƙar kuwa barista ya auri wata ba ni ba, tabbas sai na kashe wacce ya aura domin ni ya dace ya aura ba wata ba. Shiru aminiyarta Saki ta yi don dama ita ce take kawo mata dukkanin wani rahoton da ke faruwa duk inda barista yake zuwa a idon Saki, don ba ta wasa da kawo wa aminiyarta dukkanin wani labari don Amisha tana jiƙa ta da kuɗi sosai. Wace ce Amisha? Amisha dai ‘ya ce ga Alhaji Bukar, shahararren mai kuɗi ne wanda ya shahara sosai, kuma ‘ya ɗaya Allah ya bashi, wato Amisha. Mahaifiyarta ta mutu tun tana ƙaramarta, shi yasa Alhaji Bukar ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Amisha. Amisha ƙwararriyar ‘yar duniya ce sosai, don idonta sun buɗe sosai da wayewa da kuma boko. Dan mahaifinta ya ɗaure mata gaba sosai, duk kuɗin da take so ba ta da matsala don ga su nan a gida, a ofis. Ba ta fiye zama a Najeriya ba, kullum tana yawon ƙasashe kala-kala. Ba wai karuwa ba ce, don Amisha babu abin da ta tsana irin yawon kwalta, don tana da ƙyama sosai. Ko yawon Turai da take yi kawai yawon shan iska ne, don yawon buɗe ido. Sai dai Amisha tana da mummunan halaye sosai, don ta tsani talaka sosai, don ita gani take tsakaninta da talaka sai dai ta kalle shi a TV. Don ganin su take abin ƙyama. Kuma Amisha irin yaran nan ne masu matuƙar rashin ji da kuma rashin kunya. Ko kai waye to Amisha sai ta karta maka rashin mutunci komai tsufanka ko kuma yarintarka. Duk watan duniya Amisha sai ta yi birthday, kuma duk ba a ƙasar nan take yi ba. Ko da Najeriya ƙasarta ce, amma har yau idan suka zauna da dad ɗinta kullum gaya mishi take wai me yasa aka haife ta a Naija. Sai dai dad ɗin nata ya yi dariya kawai ya biye wa shirmenta don ya shagwaɓa Amisha sosai. A yanzu Amisha tana da shekara 25, idan ka ganta 'yar shawalwala da ita kamar 'yar 18 ko 17, saboda Amisha akwai kyan jiki da na fuska. Kyakkyawa ce sosai masha Allah, gashi fatar ta irin mai oily skin ɗin nan ne, sai ya fitar da kyanta kamar half caste ɗin nan. Don mahaifiyarta Balarabiya ce 'yar asalin ƙasar Egypt, mahaifinta kuma Shuwa ne ɗan asalin garin Maiduguri. Mahaifiyar shi Kanuri, baban shi kuwa Shuwa ne. A ranar wata Litinin ne Amisha ta shirya zuwa ƙasar Ingila. Ta shiga jirgi, shi ma Barista Khalil zai je Ingila, suka zauna a tare da juna. Dukkansu sai da jikinsu ya ba da wani irin shock. Suka kalli juna a tare idanuwansu suka sarƙe, sai da suka yi wajen 10 minutes suna kallon junansu. Sai a sannan ne Amisha ta farga ta fara borin kunya. Shi ma baristan borin kunya ne ya saka shi shafa lallausan gashin kansa irin na farin shiga soyayyan nan. Dan daga Amisha har barista duk farin shiga soyayya ne. Dan ba su taɓa soyayya ba sai yanzu. Tun a jirgin wata shaƙuwa, so da ƙauna ya shiga tsakanin Amisha da Barista Khalil. Suka yi exchanging number ɗinsu. Suka rabu tare da shauƙin junansu. Soyayya sosai ake zabgawa tsakanin Amisha da Barista, don ko a England ɗin kewa suka yi kullum, kusan kullum suna tare da juna. Sai da suka yi wajen wata ɗaya sannan suka dawo Najeriya a tare. Duk da garinsu ya bambanta, amma kullum suna tare a waya ko video call. Amisha da Barista suna matuƙar son junansu kafin daga baya ƙaddara ta gifta musu wata rana. Ranar Amisha ta dawo daga ƙasar Egypt, ta yi kyau sosai da shigar Larabawa. Ta sauko daga jirgi, direbanta ya zo ɗaukarta, suna cikin tafiya. Ta yi nisa a jin waƙarta mai suna Don't Touch Me. Kawai ta ji direbanta ya ja wani uban wawan birki. Ta yi saurin cire earpiece ɗinta ta hau surfa uban zagi kamar bamagujiya. Don duk yawancin zagin da Turanci take yin sa, wanda ba kowa ne zai gane me take cewa ba. Don kusan kowane irin yare Amisha ta iya shi saboda yawon duniya. Jikinsa yana rawa ya fito daga cikin motar don ganin ya buge wani tsoho, jini yana ta malala a ƙasa. Ya ɗora hannunsa a ka yana kiran sunan Allah tare da ƙarasawa don ganin halin da tsohon yake ciki. Ganin ya fita ita ma ta fito tana sababi. A daidai lokacin ne shi ma Barista Khalil ya dawo daga tafiya, yana hanyar dawowa ya ga abin da ya faru don ya zo aiki ne Abuja. Amisha kuwa tana da gida a Abuja don ba ta Don ba ta fiye zama a Borno ba. Sosai ya yi mamakin ganin Amisha, sai dai kafin ya yi mata magana har ta fara yi wa wannan tsohon masifa, sannan ya ce direbanta su shiga su tafi. Bai yi magana ba ko ƙara kallonta ba, ya zo ya ɗauki wannan tsohon jina-jina ya saka shi a mota. Farar T-shirt ɗinsa duk ta ɓaci da jini. Cikin mamaki da kiɗima Amisha ta yi saurin shan gaban barista, amma ko da ta ɗago ta ga yadda idanun Barista Khalil ya ta yi matuƙar tsorata. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Amisha, kada ki ƙara kallo na a matsayin wanda kika sani, don ba ki da tausayi, ba ki kuma da imani, don ba zan iya auren mara tausayi ba. Kin ga kuwa tsakanin wuta da ruwa ba sa zama waje ɗaya." Yana faɗar haka ya figi motarsa ya yi gaba. A wajen Amisha ta tsugunna ta dinga ihu tana cewa, "Don't leave me, my soul." Abin da ta ringa faɗa kenan a wajen. Daga ƙarshe ta haƙura ta shiga motarta. Tun daga wannan rana ne Amisha da Barista Khalil suka raba jiha. A zahiri shi dai ya rabu da ita, ya ma manta da wata Amisha duk da yadda yake son ta. Amma a haka ya haƙura don shi mutum ne mai tausayi. Amisha kuwa har yau bata rabu da shi ba. Don kuwa duk inda ya shiga akan idonta, saboda haka ta dawo Kano da zama. Don ma alhamdulillah Kano gari ne mai daɗi, kuma garin su aminiyarta Sakina, wacce aka fi sani da Saki, Saki Baby. Don a yanzu ita Amisha ta ɗora a kwangilar nemo mata bayanan Barista Khalil. Ci gaban labari. Dr. Nawwara na hango a ofis ɗinta mai matuƙar kyau tana waya da sahibinta Barista Khalil. Ta ji an banko ƙofar da wani irin matsanancin ƙarfi, da sauri ta tashi tsaye, hannunta yana karkarwa. Barista Khalil yana tambaya ta waye. Da sauri ta ce masa, "Ban san su waye ba." Saki ce a gaba sai Amisha, sun ci uban gilas a idanuwansu. Wani kallon rainin hankali tare da harara suka fara yi wa Dr. Nawwara. Na tsorata da yanayinsu sosai, amma duk da haka sai na dake saboda 'yan uwana ne mata, kuma kusan sa'annina ne. "Ke ce Dr. Nawwara?" Da sauri na ce eh, saboda har yanzu tsoronsu nake. Amisha ce ta ƙaraso inda nake ta nuna ni da yatsarta ta ce, "Ashe ke ce matsiyaciyar banza talaka mai bin maza." Da sauri na kalle su cikin tashin hankali, idanuna sun fara jiƙewa da hawaye. "Haba, yaya za ku shigo ofis ɗina sannan kuma ku ce za ku zage ni? Da ni da ku waye ya fi kala da karuwai?" Da sauri Amisha ta miƙo hannunta da zummar sharara min mari. Cikin zafin nama na riƙe hannunta gam, ni ma ina yi mata kallon rainin hankali kamar yadda ita ma take yi min. Da sauri na saka ɗayan hannun nawa na kirawo masinja na ta wayar ofis. Da sauri Sakina ta fizge wayar tana cewa, "Wallahi kin yi kaɗan. Wata ƙasƙantacciya da ke ki ce za ki nuna mana rashin mutunci? Ba masinja ba, ko me kika kirawo ya zama dole yau mu koya miki hankali. Matuƙar baki daina tarayya da Barista Khalil ba, don Barista Khalil na wannan ne kaɗai." Sai ta nuna Amisha da ke gefe tana yi min wani irin kallon tsana tsantsa. Sai a lokacin na gane akan me suke magana. Dariya na yi sosai har da tafa hannuwana, sannan na ce, "Ikon Allah. To ai ba ni za ki samu da wannan maganar ba, shi baristan shi ya kamata ki samu akan ya rabu da ni." Ina kaiwa nan masinjan da ya shigo na bashi umarnin ya fitar min da su. "Nawwara, kin yi abin da ba zan taɓa barin ki ki auri Barista Khalil ba. Ki rubuta ki ajiye, ni Amisha sai na auri barista, don haka ki ajiye shi a ƙwaƙwalwarki, don duk abin da nake nema a duniyar nan sai na same shi." Banza na yi mata na ci gaba da aikina. Ƙawarta Sakina ta ja hannunta suka fita, idanunta sun yi jajir. Suna fita na feso da wani irin numfashi. Ikon Allah, wace ce wannan Amisha? A ina ta san barista? Ko dai irin halinsu ya yi min na maza, ya ce min bai taɓa soyayya ba. To ita wannan a ina ya samo ta? Nan take wani irin mugun kishi ya baibaye ni, na lalubi wayata. Na shiga buga layin barista. Dama na saba in dai na kirawo namba ɗin shi baya ɗagawa, sai dai daga baya ya kirawo ni. Yana kira na na ɗauka na saka ta a kunne na. Sassanyar muryar shi ta ratsa kwanyata. Na ƙara kwanciya kan kujerata, wani irin abu yana tsargo min tun daga kaina har ƙasa na. Na ce, "Wace ce Amisha?" Sosai na ji ya ɗauke wuta ɗib kamar ya kashe wayar, har dai na gaji na kalli wayar, har yanzu yana kan layi amma bai ce min komai ba. "Ba ka da amsar da za ka bani ne, Barista Khalil? Na ji ka yi shiru ne." Wata irin ajiyar zuciya na ji ya manta yaushe rabon da Nawwara ta ce mishi Barista Khalil, amma yau ga shi ta faɗa mishi akan wata banzar Amisha, wacce a yanzu ya manta da labarinta. In dai kuwa har yanzu Amisha tana tare da shi, to kuwa ya zama dole ya yi maganinta, don baya haɗa kowace mace da Amisha sai mahaifiyarsa. Nawwara.
Ya kirawo ni da wata irin murya da sai da na ji gabana ya faɗi, sannan ya ce, "Nawwara, ba zan ɓoye miki ba, Amisha budurwata ce a da can baya, wanda a yanzu na shafe babinta tunda wani abu da ya shuɗe ya raba ni da ita, amma wallahi a yanzu ke kaɗai ce a raina." Ni ma shiru na yi mishi kamar an ɗauke wuta, daga bisani kuma na kashe wayar gabaki ɗaya ba tare da na sake cewa komai ba. Wata zuciyar kuma tana ce min me yasa na kashe wayar ban gama jin abin da yake cewa ba. Sosai zuciyata ta yi min zafi, kumallon mata ya tashi, wato kishi. Abin da nake tunawa a maganar barista shine tun lokacin da wani abu ya haɗa mu, wato wani abu ne ya haɗa su, me ye abin da ya haɗa su ɗin? Babu wanda zai bani amsar tambayata, don haka na kulle ofis ɗina, dama na gama duk wani aiki na. Ina fitowa ɗan naci ya biyo ni, wato Dr. Saif, sai washe min haƙoransa yake, wanda nake kallon shi kamar wanda ya zautu ko kuma ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Don dole na shiga motar Dr. Saif. Don ko da na je titi ma ban sami abin hawa ba. Dole da ya matsa min na shiga don ba ni da zaɓin da ya wuce haka. Yana yin fakin a ƙofar gate ɗin gidanmu. Na sa ƙafata da zummar fita, kawai sai Dr. Saif ya riƙo gefen hijabi na na ma'aikatan lafiya, wato fari. "Nawwara, don Allah ki yi haƙuri ki saurare ni. Wallahi matuƙar ban aure ki ba, komai zai iya faruwa da ni. Don Allah ki ce kin fasa auren da Barista Khalil da ni kike yi." Ya faɗi hakan kamar zai yi min kuka. Abin ma dariya ya bani, na buɗe bakina zan yi magana. Na hango barista na ya faka a gefen gidanmu. Wani murmushin mugunta ya yi saboda in kular da shi na yi zamana cikin motar Dr. Saif. Shi kuma
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne Da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli.